بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A karatun da ya gabata mun yi magana akan zawajul munqati wadda muka kammala shi. A yau za mu yi magana akan ash-shurutu dhimn al-aqd, sharuɗa da za a saƙaya su ko da za a saƙa su ko da za a sanya su a cikin sigan ɗaurin auren. Ma'ana, kamar yadda muka sani, akwai keɓantaccen lafazi wadda ake amfani da shi wurin ɗaurin aure. Sannan kuma tambaya a nan shine, shin ya halatta mutum ya sanya, mace ko namiji kenan, ɗayansu ko dukansu kowanne ya sanya wani sharaɗi da yake ganin cewa dole wannan sharaɗin sai ya cika, sai an cika masa shi, ko bai halatta ba? Sannan yaya abun zai kasance, ta yaya za a yi shi, shine abun da zai magana a kai, wanda ya fara da matsala ta 51, wadda yake cewa yajuzu li kullum min az-zawjayn ishtirat ayyi amrin sa'ighin wa mubahin shar'an. Ya halatta ga kowanne daga cikin ma'aurata biyu, mace ko namiji, kowannensu ya sanya wani sharaɗi, amma dole ne sharaɗin da za a sanyan ya zama sharaɗi ne da shari'a ta yadda da shi, bi ma'ana ba abun da ya saba da shari'a ba, sannan kuma ya zama sharaɗin halal ne, bi ma'ana ba sharaɗi ne na haramun ba. A shari'a kar ya zama sharaɗin da mutum zai gindaya, ita mace za ta gindaya ko namiji zai gindaya, ya zama ya ci karo da shari'a ko kuma ma haramun ne baki ɗaya. Wannan bai halatta ba, amma saɓanin haka ya halatta. Sai ke cewa ma lam yakun ala khilafi muqtada al-aqd, matuƙar bai saba da shi abin da ya shafi ɗaurin auren ba. Bi ma'ana kar ya zama sharaɗin da mutum zai ɗaya daga cikinsu zai gindaya ya saba da shi abin da ya shafi aure, shi abin da ya shafi sigan aure ɗin, ya zakar ya zama ya saba da abin da ya shafi ɗaurin aure. Sai ke cewa wa yajibu ala tarafil akhar ba'da al-qabul bi shart al-wafa bihi. To wajibi ne kuma a ɗaya akan ɗaya ɓangaren, bi ma'ana in namiji ne ya sanya sharaɗin to wajibi ne akan mace, in kuma mace ce ta sanya sharaɗin wajibi ne akan namiji ya zama ya in dai ya karɓa ya aminta da wannan sharaɗin to wajibi ne kuma ya cika wannan sharaɗi ɗin. Bi ma'ana babu majal kenan, in dai aka sanya wannan sharaɗi ɗin sannan kuma mutum ya karɓa aka yi auren a haka, to dole ne mutum ya cika wannan sharaɗi ɗin. Jayyid. Suke cewa wala ya juzu fashuhu, sannan bai halatta ya warware wannan sharaɗin ba, ko ɗaya daga cikinsu ya warware wannan sharaɗin ba. Amma a yaushe ne bai halatta ba? Sai ke cewa iza kana dhimnil aqd, idan ya zama na cewa an sanya wannan sharaɗin a cikin sigan, bi ma'ana an sanya shi a cikin sigan ɗaurin auren. To idan ya zama na haka, to yanzu ba maganan saba wannan sharaɗi ɗin, ba zai yi a warware shi ba kenan. Ko kuma in ba haka ba, ko kuma ya zama na cewa awwaqa al'aqd mabniyan alaihi, ko kuma shi kansa auren ma an gina shi ne akan wannan sharaɗi ɗin. Me yake so ya ce a wannan matsala? Abin da yake so ya isar mana shine, na farko ya halatta mutum tsakanin ma'aurata, ya halatta, wannan an ce ma'aurata ne saboda za su yi aure, to tsakanin waɗanda za su yi aure ya halatta kowanne daga cikinsu ya sanya sharaɗi, wanda wannan sharaɗin ta hanya biyu, in ma ya zama sun ɗora wannan sharaɗin akan cewa auren ya ginu ne akan wannan sharaɗin. Bi ma'ana misali, za ta iya ko zai iya sanya sharaɗin cewa Sharaɗin wannan in ma a sanya auren ya ginu a kansa misali, kaman matsalar da ake yawan fama da shi shine matsalan aiki. Sai zamana cewa tun kafin lokacin da za a ɗaura auren an sanya sharaɗin zai barta ta yi aiki ko zai barta ta yi karatu a cikin sigan ɗaurin auren. Bi ma'ana wannan hanya na farko kenan. An sanya sharaɗin za ta yi karatu ko za ta yi aiki a cikin sigan ɗaurin auren. Wannan na farko kenan, ko kuma a gina auren akan wannan sharaɗi ɗin. Bi ma'ana ta aurar masa da kanta bisa sharaɗin zai barta ta yi karatu ko ta yi aiki. Da haka wannan sharaɗin sai ya aminta da haka, ya karɓi auren a haka. Yanzu auren yana gine ne akan barinta ta yi aiki ko barinta ta yi ta ci gaba da karatu. Don haka wannan an gina auren akan wannan sharaɗin ne, ko kuma a sanya shi a cikin sigan ta aurar masa da kanta, da kamar yadda zai faɗa da za a faɗa da larabci kenan, ta aurar masa da kansa, ta aurar masa da kanta bisa sadaki kaza, da sharaɗin zai barta ta yi aiki ko zai barta ta yi karatu. To yanzu an sanya sharaɗin a cikin siga. To in ya zama irin wannan hanyar aka bi, to ba zai yiwu a warware wannan sharaɗi ɗin ba. Wannan sharaɗi ɗin ba zai yiwu a warware shi ba. Dole ne ya zama kuma wanda ya karɓi wannan sharaɗi ɗin dole ya cika shi. Da haka yanzu a wannan muhalli ɗin kenan ba zai yiwu masa ba, bai halatta masa ya hana ta ci gaba da karatu ba ko kuma ya hana ta aiki ba, in dai ba wani abu ne kuma da ya saba da shari'a ba. Jayyid. To wannan kenan, shi yasa tun a farko ya sanya sharaɗin kar ya zama sharaɗin da za a sa ɗin ya saba da ya ci karo da shari'a ko kuma ba ma halal ba ne. Jayyid. Wannan na 51 kenan. Sai na 52 yake cewa min ash-shurut al-mubaha was-sa'iga shar'an al-umur taliya. To cikin abubuwan da yanzu zai ambaci kaman wurare ne da waɗannan wuraren, waɗannan abubuwan ya halatta a shari'a a gina aure a kansu ko kuma a sharɗanta su ko kuma a sanya su a cikin sigan ɗaurin aure. Na farko misali, ishtaratu sakan fi makanin mu'ayyan aw fi baladin mu'ayyan. Ya halatta ga mace ko ga namiji ya zama na cewa an sun gina aurensu, ɗaya ya sanya sharaɗi. Sharaɗin ɗaurin auren, sharaɗin wannan auren shine in zai zauna, in zai samar musu da gida a wuri kaza ko kuma a gari kaza. Bi ma'ana zai barta ta zauna a gari kaza ko zai samar mata da gida a gari kaza ko a wuri kaza. To wannan sharaɗin ya halatta. Bi ma'ana mace tana da haƙƙin ta sanya sharaɗin cewa za ta auri mutum ne idan zai gina mata gida a wuri kaza, zai samar mata da gida a wuri kaza, bi ma'ana za ta zauna a wuri kaza. Ko kuma za ta aure shi ne da sharaɗin cewa za ta rayu ne a gari kaza. In ya amince ya yarda da wannan sharaɗin, wajibi ne ya cika. Hakanan shi ma namiji zai iya sanya sharaɗi a cikin ko ya gina auren akan wannan sharaɗin cewa zai aure ta da sharaɗin za ta zauna a gari kaza ko da sharaɗin za ta zauna a gida kaza. Wannan duk ya halatta, ba matsala. Sai kuma na biyu, ishtiratu sakan fi makan mustaqil. Za ta iya ya zama na cewa kamar yadda ana fama da wannan matsalan ma, musamman a wurarenmu, jayyid, zai zama mata biyu la'alla yake da shi ko uku ko huɗu ko kuma uku misali zai auro na huɗu. To ya halatta mata ta sharɗanta cewa za ta aure shi amma a sanya wannan sharaɗin a cikin sigan ko kuma a gina auren ma akan wannan sharaɗin. Shine dole ne zai samar mata da gida, sharaɗin shine zai samar mata da gida ita kaɗanta. Wannan ya halatta, ba matsala ba ne. Sharaɗinta shine sharaɗin a sanya, sawa'un an sanya shi a cikin siga ko kuma an gina auren ne a kansa, ya halatta ta sharɗanta masa cewa zai samar mata da gida ne ita kaɗanta. Ko kuma la'alla shi ya sanya wannan sharaɗi ɗin, in ta yadda za ta zauna ita kaɗai ba zai haɗa ta da sauran matansa ba. Jai. Wannan ma sharaɗi ne da ya halatta Bai ci karo da shari'a ba kuma bai saba da shari'a ba. Sharaɗi na uku shine al'amal aw dirasa aw itmamiha. Ya halatta a sanya sharaɗi wurin ɗaurin aure, a sanya ƙaidi wurin ɗaurin aure, a sanya sharaɗi wurin ɗaurin aure. Sawa'un an sanya shi a cikin siga ne ko an gina auren a kansa, ya halatta ta sharɗanta masa cewa zai barta ta gama karatunta, ko zai barta ta yi karatu, ko zai barta ta ci gaba da karatu, ko zai barta ta yi aiki. Shi ma wannan sharaɗin ya halatta kowanne daga cikinsu ya sanya. Ma'ana namiji zai iya sanya wannan sharaɗi ɗin cewa zai aure ta, amma zai ci gaba da karatunsa, misali yana karatu a gari kaza, ita kuma za ta zauna a wuri kaza misali. Da haka in an sharɗanta wannan sharaɗin ba halin warware shi, dole za a cika shi kuma. Hakanan ita ma in ta sharɗanta wannan sharaɗin za ta yi aiki ko za ta yi karatu ko da sauransu, irin waɗannan abubuwan da ya faɗa, to shi ma wannan wajibi ne a cik, ya halatta a sanya wannan sharaɗin, sannan wajibi ne inda ya karɓa ya zama ya cika wannan, ya yi aiki da wannan sharaɗi din. Sannan ishtiratul amal kharij al bait, za a iya halal ne, ya halatta mace ta sanya wa wanda za ta aura sharaɗi, za ta aure shi da sharaɗin zai barta ta yi aiki a ma'aikatansu a waje misali, ba wai a cikin gida ba. Wannan kenan. Sannan ishtiratul khuruj min al bait mutlaqan aw muqayyadan, ya halatta, wannan ana maganan kafin a daura aure ne za a sanya wannan sharaɗin, imma a sanya shi a cikin siga ko a gina auren a kansa. Bi ma'ana sharaɗi ne da auren ya ginu ne akan wannan abun da za wannan sharaɗi ɗin. Wannan sharaɗin ko shine misali ga waɗanda ya riga ya ambaci waɗannan, to wanda zai zo kuma shine ya halatta ta sharɗanta masa cewa in ya amince za ta aure shi, amma sharaɗinta shine za ta fita duk lokacin da ta ga dama. Wannan ya halatta. Bi ma'ana in wani uzuri ya kama ta za ta fita ba sai ta ba, sawa'un yana nan ko baya nan, ya sani ko bai sani ba. Ya halatta ta sanya wannan sharaɗi ɗin. Shi yasa yake cewa ishtiratul khuruj min al-bait mutlaqan. Za ta iya sanya masa sharaɗi inda ya amince, dole ne kuma ya iltizami da wannan sharaɗin. Za ta iya sanya masa sharaɗin cewa za ta aure shi amma da sharaɗin zai barta ta riƙa fita duk lokacin da fita ya kama ta. Ko kuma muƙayyadan, ko kuma ta ce duk lokacin da misali za a yi taron kaza, za a yi taro a wuri kaza, ko za a yi zaman kaza, ko za a yi zaman family, ko maulidi, ko abin da ya kama da haka, zai bar ta fita. Ya halatta ta sanya masa wannan sharaɗi ɗin, in ya amince ya karɓa kuma dole ne ya yi iltizami da shi. Duk da wannan mas'ala ce da ake karo da ita sosai, musamman tana da ɗan tsauri sosai. To amma dai ya halatta a shari'a mace ta sanya wannan sharaɗi ɗin, haka nan shi ma namiji ya halatta ya sanya wannan sharaɗi. Jayyid, duk da shi dama ba ta da sulɗa a kansa ko akan fitansa inda ba ya ci karo da haƙƙinta ba ne. Jayyid. Sannan sai sharaɗi na gaba, ratib shahari au sanawi au masrufin khas. Ya halatta wacce za ta auri wani ko wanda zai auri wata, kafin a ɗaura auren ya zama sawa'un a sanya shi a cikin sigan ɗaurin auren ko kuma a sanya shi a cikin sharaɗi kafin ɗaurin auren, bi ma'ana a gina auren a kansa, cewa zai sanya mata sharaɗi, zai sanya mata salari duk wata misali naira kaza, ko duk shekara naira kaza, ko kuma zai riƙa bata kuɗin shopping ko kuɗin sayayya kaza misali, ko kuma zai saya mata kaza, ko kuma zai riƙa saya mata kaza lokaci kaza. Duk wannan ya halatta mace ta sanya wannan sharaɗi ɗin, sawa'un a gina auren a kansa ko kuma a sanya shi a cikin siga ɗin. Wannan ya halatta ta sanya sharaɗin cewa zai sanya mata salari duk wata, albashi duk wata, ko duk shekara zai sanya mata albashi, ko kuma zai dinga bata kuɗin wani abu, misali kuɗin kitso duk wata ₦1,000 misali, ko abun da ko ma wani iri ne. In ya zama an sanya wannan abun a cikin sigan ɗaurin auren, ko kuma an gina auren akan wannan abun, sannan ya amince ya karɓa a haka, to wajibi ne ya cika wannan sharaɗi ne. Jayyid. Wannan sai kuma na gaba, ishtiratu ratib.
Aw al-ujra ala al-qiyam bi ba'd al-a'mal ghayr al-wajiba. Wannan kafin aure, lokacin da za a ɗaura aure, za ta iya sharɗanta masa. Sannan za a iya gina auren akan wannan cewa duk wani abun da ya hau kanta wanda ba na wajibi ba, imma ya sanya mata salari, albashi duk wata zai riƙa biyanta akan wannan aikin da take yin, ko kuma a'a ba salari zai sanya mata ba, zai riƙa biyanta ne akan duk wani aiki da ta yi wanda ba wajibi ne akan ta ba, zai riƙa biyanta. In aka sanya wannan sharaɗin a sigan ɗaurin aure ko kuma aka gina auren akan wannan, to wajibi ne duk wani aikin da bai hau kanta ba na wajibi zai biya ta in ta yi masa. Tun da dama akan haka aka gina auren, sannan ya halatta a gina auren akan haka, sannan ya halatta a sanya wannan sharaɗin a cikin sigan ɗaurin auren. In kuma ya karɓa a haka, to sharaɗin wajibi ne ya zama na cewa ya cika wannan sharaɗi ɗin. Tunda kamar yadda muka sani akwai ayyukan da ba wajibai ba ne. Akwai ayyukan da ba wajibai ba ne mace ta yi su a gida. Sannan kamar yadda shi ma namiji ta ɓangarensa akwai abubuwan da ba wajibi ba ne sai ya yi su. Abun da ya shafe cikin gida. To, don haka abun da bai ko ta wani ɓangare, abun da bai zama wajibi akan ɗan uwansa ba, sai ya sharɗanta cewa to, in yayi za a biya shi. Nawa za a biya shi? Kaza ƙari ko ragi, wannan wani abu ne daban. Amma dai in aka daidaita aka ɗora wannan, aka sanya wannan sharaɗin a cikin siga ko kuma aka gina auren akan wannan kuma ya karɓa, to wajibi ne ya zama ya cika wannan sharaɗi ne. Sai mas'ala ta 53 yake cewa idza ishtaratat az-zawja ala zawjiha alla yatazawwaj alaiha. Idan ya zama na cewa mace, matan kenan, ta sharɗanta wa mijinta za ta aure shi, amma sharaɗin wannan aure shine ba zai mata kishiya ba. Sharaɗin wannan auren shine za ta aure shi, amma za su gina auren, za a gina auren ne akan sharaɗin cewa ba zai mata kishiya ba. Ko kuma a'a, a cikin sigan ɗaurin auren a sanya sharaɗin cewa, ta sanya sharaɗin cewa ba zai mata kishiya ba. Jayyid. To sai yake cewa fashartu batilun. To wannan sharaɗin ɓacacce ne, bi ma'ana bai sharɗantu ba kenan. To wani zai iya tambaya ko wata za ta yi tambaya, to ta me yasa bai zama bai sharɗantu ba? Me yasa wannan sharaɗin ya ɓaci, ɓacacce ne? Yake cewa li'annahu ala khilafi shar'a, saboda ya saba da shari'a. Shari'a ta bashi wannan daman, ke kuma kin kore wannan daman, da haka wani abu ne da ya saba da shari'a. Shi yasa tun a mas'ala na farko na yau in muka kula za mu ga ya ce ya halatta a sanya sharaɗi, amma kar ya zama sharaɗin ya ci karo da shari'a, ya saba da shari'a, ko kuma ya zama sharaɗin haramun. In ya zama na sharaɗi bai ci karo da ɗayan waɗannan ba, to magana ya ƙare, ya halatta, ba matsala ba ne. To shi yasa wannan in ya zama na cewa an ɗaura wannan auren da sharaɗin, an gina wannan auren akan sharaɗin cewa ba zai mata kishiya ba, ko kuma aka sanya wannan a cikin sigan ɗaurin auren, to wannan sharaɗin ɓacacce ne saboda ya saba da shari'a. Mas'ala ta 54 yake cewa idza ishtaratat az-zawja ala zawjiha alla yadkhul biha mutlaqan fa shartu batil. Idan mace ta sharɗanta wa mijinta za ta aure shi, sharaɗin shine ba zai kusance ta ba, ba zai sadu da ita ba, to wannan sharaɗin shi ma ɓacacce ne. Fa shartu batil. Me yasa ya zama batil? Li'annahu ala khilafi muqtada al-aqd. Saboda ya saba da shi ɗaurin aure din. Shi yasa in muka koma mas'ala ta 51, mas'ala ta farko da yayi magana akai, waɗannan kamar misalai ne yake bayarwa sukurayat na wannan mas'alar da ta gabata ta 51. Inda yake cewa yajuzu li kullum min az-zawjayn ishtirat ayyi amrin sa'ir. Ya halatta mace ko namiji su sharɗanta duk abun da suka ga dama cikin abubuwan da suka halatta, amma wa mubah shar'an, kuma ya zama halal ne a shari'a wannan abun da za a sharɗanta din. Magana na farko sai ke cewa ma lam yakun ala khilafi muqtada al-aqd, kar ya zama ya saba da abin da aka sani na ɗaurin aure. Saboda yanzu wannan sharaɗin zai aure ta amma ba zai kusance ta ba, to ya wannan ya saba da abun da aka ya zama sananne, abun da shari'a ta shar'anta, da abun da ya zama shine abun da ake ɗaura aure a kansa, shine abun da ake gina aure a kansa. Yana cikin abubuwan da suke in aka saba su to an saba da muktaban abun da ya shafi ɗaurin aure. Jayyid, wannan kenan. To shi yasa yake cewa to a nan sharaɗin ya ɓacacce ne, bai da amfani. Me yasa? Saboda ya saba da muktaban ɗaurin aure. Sannan nan kuma yake cewa ya kunu mubahan, wannan mubahan shar'an ya zama halal ne, shine kaman mas'ala ta 53. Shi kuma wannan misali ne wanda ya bayar wanda ba sa'ir ba ne, ta aure shi da sharaɗin cewa ba zai mata kishiya ba, wannan yayi karo da shari'a, ya saba da abin da shari'a ya sharra'a, ya saba da dokan da Allah ya saba da hukuncin da Allah madaukakin sarki ya bayar cewa ya halatta, ita ta haramta masa, ta hana shi, to wannan zai zama ya saba da abu ne ba sa'ir ba ne. Wannan kuma ya saba da shi kansa aure din, da shi ta aure shi da sharaɗin cewa ba zai kusance ta ba. Jayyid. Wannan kenan. To shi yasa mas'ala ta 55 sai ke cewa ya juzu lizawja an tashtarit ala zawjiha dhimna al-aqd. Ya halatta mace ta sharɗanta wa mijinta a cikin sigan ɗaurin auren, ta sanya masa wani sharaɗi, alwikala fi talaqi nafsiha. To ga ta nan dai mas'ala ce mai muhimmanci, mai haɗari. Mas'ala take cewa ya halatta ga mace ta sanya a cikin sigan ɗaurin aurenta. Tun dama ba ɗaura auren ba, in an zo ɗaurin aure sai ta sanya sharaɗi ne za ta aure shi, amma sharaɗin auren shi ne ta sanya a cikin sigan cewa zai ba ta wakilcin sakin kanta. Alwikala fi talaqi nafsiha, zai ba ta wakilcin sakin kanta mutlaqan a kowane yanayi. Bi ma'ana kawai duk lokacin da ta tashi za ta iya sakin kanta. Au muqayyadan, ko kuma a ƙayyade shi, a sanya sharaɗi, ta sanya sharaɗi. Ta ce misali in ya daina kawo abinci to za ta saki kanta. Misali ne wannan. Ko kuma a sanya wani abun daban. Misali ya halatta ta sanya maganan, ta sanya wannan sharaɗin a cikin sigan ɗaurin auren cewa zai ba ta wakilcin sakin kanta duk lokacin da ta ga dama, ba sharaɗi, duk lokacin da ta so kawai ta saki kanta. Ya ba ta wannan wakilcin, to shikenan magana gare. Ko kuma ta sanya a'a in abu kaza ya faru za ta saki kanta, ya ba ta wakilci a wannan muhalli din, abun na faruwa za ta saki kanta kuma sakin yayi. Jai. Sai ke cewa fa idza qabila az-zawj bidhalik yajibu alayhi al-wafa bihi. To idan ya zamana cewa ya aminta ya karɓi aurenta a haka, ya yadda ya aure ta a haka, to wajibi ne kuma ya cika wannan sharadi din. Wala yajuzu lahu taraju' anil wikala, bai halatta masa ya ƙwace wannan wakilcin ba. Tunda kamar mun sani akwai wakilcin da zaka iya ba mutum ka ƙwace kayanka. Misali ka ɗauki mutum ka ce je ka wakilta shi a wurin ya je ya karɓa ma aure. Misali ka wakilta mutum ya karɓa ma aure ko jayyid. To sai ya zama yana tafiya a hanya kawai sai ka gama gaskiya kamar baka nitsu da shi ba, ka fasa. To sai ka kira shi ka ce ya ka fasa wannan wakilcin, ya bari, ba sai ya wakilce ka ba, wannan ya halatta. Jayyid. To amma wannan tunda an sanya shi a cikin sigan ɗaurin auren, to tunda an sa shi a cikin siga kenan, to yanzu ba zai taɓa yiwuwa ya zama na cewa ya ƙwace wannan wakilcin ba. Kenan abun nufi a nan, ya halatta wa mace ta sanya sharaɗin cewa zai ba ta wakilcin sakin kanta a cikin sigan ɗaurin auren. In ya karɓi auren a haka, to bayan aure tana da ‘yanci, tana da haƙƙin sakin kanta a duk lokacin da ta so. In ba ta sa wani sharaɗi ba lokacin da ta sharɗanta wannan a ba ta wakilcin sakin kanta. In ta sa sharaɗin cewa misali, in ya daina kawo abinci, ko kuma in ya dake ta, ko kuma in ya zazzagi iyayenta, ko kuma abun da ya yi kama da haka, za ta saki kanta, sannan ya karɓi ɗaurin, ya karɓi auren a haka, to bayan aure duk lokacin da wannan abun ya faru ya halatta ta saki kanta.
Jayyid. To kuma bai halatta masa ya ƙwace wannan wakilcin da ya batan ba. Suke cewa bal la yanfasikh hadhihi alwikala li'annahu sarat lazima. To sai ke cewa kai ba ma haka ba fa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu a farko an ce bai halatta ya ƙwace ba ne, a'a yanzu ana gaya masa ne ba zai ma taɓa yiwuwa ya ƙwace wannan wakilcin da ya bata ba, ba zai taɓa yiwuwa ya ƙwace wannan wakilcin da ya bata ba. Don haka wannan akadin ya zama lazim. Don haka kenan yanzu ba gudu ba ja da baya, ta zama wakiliya a sakin kanta. Duk lokacin da ta tashi za ta iya sakin kanta, ta tattara ta tafi gidansu, ko ta zauna ta yi idda, tana gama idda ta bashi wuri. Don haka wannan babu matsala a cikinsa. Don haka kuma zai taimaka sosai wurin magance wasu matsalolin na auratayya wanda ba sa jin magani. Jayyid, wannan kenan. To sai mas'ala ta 56 yake cewa idza ishtarata az-zawj ala zawjatihi wujud ba'd as-sifat al-kamaliyya fiha aw ishtaratat az-zawja ala zawjiha dhalik thumma tabayyana adamu wujudiha jaza al-fasakh. To wannan mas'ala ta 56 yake cewa ya da za a ce, da zai zama na cewa mace ta sharɗanta wa miji ko mai miji ya sharɗanta wa mace a ɗaurin aure ɗin, ya zama na cewa ya sharɗanta cewa jayyid, dole ne ya zama tana da sifofi kaza, sifofi ne na kamala da ake buƙata, sawa'un kamala ne na ma'anawi ko na gangan jiki. Dole ne zama tana da a cikin sharaɗin ɗaurin auren kenan, ya zama na cewa tana da siffofi kaza da kaza da kaza da kaza. Ta ji ta gani ta amince ta yadda cewa eh tana da su ɗin a ɗaura auren a haka. To ko kuma ita ta sharɗanta cewa dole ne ya zama yana da siffofi na kamala kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, sawa'un kamala ne ma'anawi ko kuma kamala ne maddi. To sai ya zama na cewa bayan an ɗaura auren shikenan sai ta bayyana cewa ba ɗayansu bayi da wannan siffofin. Bi ma'ana wanda aka sharɗanta dole, ita da aka ce dole zama tana da siffa kaza, sai ta bayyana cewa ai bata da wannan siffofin. Jayyid. Misali akan haka sai sharɗanta mata cewa dole ne ya zama a tsaye take, a miƙe misali, ko bata da wani kafanta bai karkace ba misali, ko bai lankwashe ba, ko bai tankware ba, ko bata da tabon karaya, ko bata da babban tabo a jikinta, da sauransu da irin waɗannan, da sauran dukkan sifofi na kamala da irin waɗannan. To sai zama ta amince da wannan sharaɗin, sai daga baya sai ya bayyana bata da wannan sifofi ɗin, to ya halatta a warware wannan aure ɗin. Hakanan shi ma da za ta sharɗanta masa cewa dole ne ya zama yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, ta jero sifofi, bai da tabo, menene ga sauran duk sharaɗin da ta sharɗanta na kamala, ya amince da hakan, ya yadda da haka, sai bayan an ɗaura aure ta bayyana cewa bai da waɗannan sifofin, to ya halatta a warware wannan aure ɗin. To wannan shine abun da ya yi magana a kansa a yau na abun da ya shafi sharuɗan da ake sawa a cikin sigan ɗaurin aure, ko kuma sharaɗin da ake gina auren kansa a kansa. Bi ma'ana sharaɗin da ake gina aure a kansa. Wannan kenan. To insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A darasi na gaba sai mu magana akan sadaki wadda da kuma hukukun zaujain, haƙoƙin ma'aurata. Insha Allah ta'ala Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.